My fellow Nigerians, I speak to you today with a heavy heart.
Ya ku al'ummar Najeriya, a yau ina magana da ku ne da girmamawa da kuma damuwa da halin da kuke ciki. Ina sane da dukkanin tashe-tashen hankula da suka faru a lokacin da ake gudanar da zanga-zanga a wasu daga cikin jihohin ƙasar nan. Waɗanda suke daga cikin wannan zanga-zanga mafi yawancinsu matasa ne waɗanda a kodayaushe suke buƙatar ganin an samu kyakkyawan shugabanci a Najeriya wanda zai samar musu da burinsu na samun kyakkyawan makoma a nan gaba. Na kaɗu matuƙa da jin irin yadda aka rasa rayuka a wasu daga cikin jihohi da suka haɗa da jihar Borno da jihar Jigawa da jihar Kano da Kaduna da kuma wasu daga jihohi da aka samu rushe-rushen dukiyoyin al'umma da ma ƙone su. Haka zalika, an samu sace-sace a manya-manyan shagunan sai da kayayyaki ba kamar yadda wanda suka shirya zanga-zanga suka yi alkawari ba na cewa za a gudanar da zanga-zangar ne ta lumana a faɗin ƙasar nan. Wannan rushe-rushen dukiyoyi da aka yi ya mai da mu baya a matsayinmu na cikakkiyar ƙasa, inda ya zama wajibi mu yi amfani da ɗan ƙaramin arzikin da muke da shi wajen ganin mun gyara su. Ina jajantawa iyalai da kuma 'yan uwan da suka rasa rayukan 'yan uwansu sakamakon wannan zanga-zanga. Ya kuma zama wajibi mu dakatar da wannan zubar da jini, tashin hankula da ma rushe-rushen dukiyoyin al'umma da ake yi. A matsayina na shugaban wannan ƙasa, ya zama wajibi in tabbatar da cewa an samu doka da oda, kamar yadda dokar tsarin mulkin ƙasa ta bani dama na tabbatar da cewa na kare dukiyoyi da rayukan al'ummar ƙasar nan. Gwamnatinmu ba za ta tsaya haka kawai ta zuba ido ba, ta bari a ci gaba da gudanar da irin waɗannan ayyuka ba, waɗanda ake ganin cewa akwai siyasa a cikinsu, domin ganin an raba ƙasar nan zuwa gida biyu ko kuma gidaje da dama. A ƙarƙashin wannan, ina kira ga masu gudanar da wannan zanga-zanga da ma wanda suka shirya ta da su dakatar da ita domin samun damar da za a tattauna, wanda a kodayaushe na riga na shirya domin ganin an samar da wannan dama. Najeriya na buƙatar ya zamanto an zauna domin tattaunawa akan dukkanin buƙatun da ake buƙata, ba tare da an yi la'akari da shekaru ko jam'iyyar siyasa ba, ko wata ƙabila ko addini ko kuma dai wasu abubuwa da suka raba mu, domin yin aiki tare wajen tabbatar da an ƙara inganta ƙasar nan da ma sa ta a tafarki madaidaici. Ga waɗanda kuwa suka yi amfani da wannan yanayi na zanga-zanga a sassa daban-daban na cikin ƙasar nan, na tabbatar da cewa sun samar da wasu hanyoyi na yin barazana a gare mu, ya zama wajibi a gargaɗe su akan wannan. Doka za ta yi aiki akan kowane ne. Babu wani waje da za a yi amfani da bambancin ƙabila wajen samar da rabuwar kai a cikin ƙasar nan, wanda ya zama wajibi mu dogara akan cewa Najeriya ƙasa ce guda ɗaya. Kamar yadda dimokuraɗiyyarmu take ci gaba yayin da dokar ƙasa ta ba da dama da kuma 'yanci na girmama kowane ɗan Najeriya, dole ne jami'an tsaronmu da hukumomin tsaro su ci gaba da aikinsu domin tabbatar da cewa suna kare dukiyoyi da rayukan al'umma na 'yan ƙasar da ba su ji ba ba su gani ba. Mahangata a wannan ƙasa guda ɗaya ne, Wannan kuwa shine samar da ƙasa mai cikakken 'yanci wacce za ta samar da rayuwa mai kyau ga al'ummar ƙasar, da samar da dimokuraɗiyya da kuma gwamnati mai inganci, wanda hakan zai taimaka matuƙa wajen tabbatar da cewa al'ummar Najeriya sun amfana da ƙasar. Gwamman shekaru da suka wuce, tattalin arzikinmu ya kasance a cikin wani yanayin hali wanda ya zama wajibi a ce an ɗauki matakai da za a ƙara inganta shi. Bayan haka, shekara guda da ta gabata a cikin ƙasar nan, Najeriya ta kai wani mataki wanda ba ta iya ta ci gaba da yin amfani da dukkanin wasu hanyoyi na taimakawa wajen ganin an shawo kan matsalar tattalin arziki a cikin ƙasar nan. Saboda haka ya ɗauki matakin da ya yi wa al'ummar ƙasa da dama ciwo na cire tallafin man fetur, wanda hakan ya taimaka wajen ganin an kaucewa dukkanin irin matsalolin da ake fuskanta na canje-canjen harkokin ƙasashen kuɗaɗen waje, inda hakan ya taimaka matuƙa wajen ganin an kawo gyara da kuma ci gaba a ɓangaren tattalin arziki. Wannan mataki da muka ɗauka ya yi tasiri matuƙa wajen dakatar da dukkanin waɗanda suke amfani da wannan dama ta tallafi wajen samun riba gwaggwaɓa da kuma safarar wannan ɓangare na man fetur. An kuma ƙara kare su daga yadda ake biyan waɗannan kuɗaɗe ba tare da cewa an yi bincike ba, kamar yadda bincike nuna cewa mafi yawanci a ƙasashen da suke maƙwabtaka da mu su ne suke amfanar wannan tallafi. Wannan mataki da muka ɗauka ya zama wajibi ne idan har muna so mu koma yadda muke a da wajen kaucewa yin almubazzaranci da tattalin arzikinmu da kuma yadda za mu samar da abu mai inganci a cikin ƙasar nan. Lallai na yarda da cewa irin matsalolin da aka samu suna tasiri a wannan ɓangare. Sai dai har yanzu gwamnati tana ƙoƙari wajen ganin ta samar da dukkanin abin da ya kamata na inganta rayuwar al'ummarta. Watanni 14 da suka gabata, gwamnatin nan ta ɗauki matakai daban-daban wajen ganin ta aza harsashen gina tattalin arziki mai inganci da kuma dawo da wasu al'amura da aka manta da su a baya, waɗanda hakan zai taimaka wajen ƙara inganta tattalin arziki. Haka zalika, gwamnatin ta samu dama na samun aƙalla tiriliyan 9.1 na kuɗin shiga a kaso na farko na shekara ta 2024 idan aka kwatanta shi da shekara ta 2023, duk da ƙoƙarin da ake yi na ganin an toshe dukkanin wasu kafofi da ake satar kuɗaɗe. Ya ku 'yan uwana maza da mata, mun yi wannan nisa tunda muka taso daga inda muke. A yanzu Najeriya na kashe kaso 97 na dukkanin kuɗin da take samu na shiga wajen biyan basussukan da ake binta, inda yanzu haka abin ya ragu zuwa kaso 68 a wata 13 da suka gabata. A yanzu haka mun biya wasu basussuka da dama da ake bin mu a ƙasashen duniya wanda yawansu ya kai dala biliyan 5 ba tare da wani an aza mana wani sharuɗa ba. Wannan babu shakka ya ƙara ba mu dama na kasancewa masu gashin a kan ɓangaren tattalin arziki. Al'ummar ƙasar nan na ƙoƙari, ana ƙoƙari matuƙa wajen ganin cewa an samar da dukkanin wasu al'amura da za su taimaka wajen bunƙasa rayuwarsu da ma harkokin ilimi da kiwon lafiya. Wannan shine ɗaya daga cikin al'amarin da ya kai mu ga cewa yanzu jihohinmu da ƙananan hukumominmu suna karɓar kuɗaɗen da ake ba su daga asusun gwamnatin tarayya, wanda a tarihin Najeriya ba a taɓa ba da irin wannan ba. Haka zalika, mun kuma mai da hankali wajen samar da manya-manyan ayyuka a sassa daban-daban na cikin ƙasar nan. Muna aiki wajen kammala wasu ayyuka da muka gada a ɓangarori daban-daban domin ƙara inganta tattalin arziki, misali abubuwan da suka shafi hanyoyi da gadoji da titin dogo da harkar mai da kuma harkar iskar gas da ma sauran babbar hanyar nan wadda ta yi fice ta Lagos Calabar Coastal Highway da kuma wadda ta tashi daga Sokoto zuwa Badagry, waɗanda dukkansu hanyoyi ne da za su haɗa aƙalla jihohi 16, wanda zai samar da ayyukan yi dubunnai ga matasan Najeriya da ma ƙara inganta tattalin arziki da yawon buɗe ido da ma ƙara inganta harkokin al'adun al'ummomin da suke wannan jihohi. A ɓangaren abin da ya shafi harkokin mai da iskar gas kuwa, a baya a watan Mayu na shekara ta 2024 mun gabatar da wasu ƙudure-ƙudure da ma dokoki, wanda yanzu haka muka ƙara yawan man da ake fitarwa a Najeriya zuwa Gangan mai miliyan 1.61 a kowace rana, inda hakan ya samu gwaggwaɓar riba da ma irin nasarar da ake samu a wannan ɓangare. Masu saka hannun jari yanzu haka suna dawowa cikin Najeriya domin saka hannun jarinsu da ma ƙara neman yadda za a ƙara ci gaba da ƙara inganta wannan ɓangare na mai da kuma iskar gas. Ya ku al'ummar Najeriya, Najeriya ƙasa ce da Ubangiji ya albarkace ta da arziki daban-daban wanda ya haɗa da mai da ma iskar gas. Amma idan muka yi la'akari da yadda ake ƙara dogaro da harkokin man fetur da kuma yadda muke yin riƙon sakainar kashi ga arzikin da ke ƙarƙashin gas, to ya zama wajibi a mai da hankali a wannan ɓangare wajen ganin an ƙara inganta shi. Yanzu haka muna yin amfani da kuɗaɗen da muka samu wajen ganin an samar da wasu ayyuka da za su taimaka wajen samar da motocin nan masu amfani da iskar gas ta CNG domin kawo ƙarshen matsalar da ake fuskanta a ɓangaren sufuri. Wannan zai taimaka matuƙa wajen ganin an rage kuɗaɗen da ake kashewa daga naira tiriliyan 2 a wata na amfani da man fetur zuwa ga abin da bai kai haka ba. Ya zuwa yanzu mun samu damar raba kayayyakin canza motoci daga masu amfani da mai fetur zuwa iskar gas wanda yawansu ya kai miliyoyi da dama. Wannan kuma za a yi shi ne ga masu harkokin sufuri na yau da kullum domin ganin an ƙara samu sauƙi inda za a rage yawan shan man fetur ɗin da kaso 80. Mun fara raba irin waɗannan kayayyaki ga wasu daga cikin cibiyoyin da aka samar a sassa daban-daban na Najeriya wanda ake haɗin gwiwa da wani ɓangare na masu saka hannun jari. Mun tabbatar da cewa wannan ɓangare na CNG zai taimaka wajen rage matsalar da ake fuskanta ta tsadar sufuri da kaso 60 a cikin ɗari. Gwamnatinmu har ila yau tana ƙoƙari wajen ganin ta tallafa wa matasa, inda ta rattaba hannu akan dokar nan ta bawa ɗaliban makarantu bashi na karatu. Ya zuwa yanzu gwamnatin Najeriya ta fidda kuɗi da ya kai biliyan 45.6 inda aka fara rarrabawa ga ɗaliban da suke makarantu daban-daban a cikin ƙasar nan. Ina amfani da wannan dama wajen kira ga matasan Najeriya da su yi amfani da wannan dama wajen shiga wannan tsari domin cin moriyarsa, ta yadda za a kashe kuɗi aƙalla naira biliyan 200 da zai taimaki al'ummar Najeriya wajen samun ingantaccen ilimi da kuma yadda za su zamanto masu dogaro kansu. Wannan zai taimaka wajen rage cin hanci da kuma rashawa da ake fama da ita a cikin ƙasar nan. A wannan satin na ba da umarni da a ba da kuɗi ko kuma a fitar da kuɗi da yawansu ya kai naira biliyan 50 ga wannan hukuma ta NELFUND, wanda ɗalibai da dama za su amfana da wannan bashi. Haka zalika mun kuma samu damar samun wasu kuɗi da yawansu ya kai dalar Amurka miliyan 620 a ƙarƙashin shirin nan na IDICE, wanda yake taimakawa wajen bawa matasa tallafi ta yadda za su zamanto masu dogaron kansu, musamman ma a ɓangaren fasahar zamani, wanda hakan zai taimaka. Kuma tuni aka samar da wasu shirye-shirye a ƙarƙashin shirin da yawansu ya kai miliyan 3, inda za a taimaka wajen ganin an ƙara samar da wasu cibiyoyi da za su taimaka. Sai dai abin mamaki, ɗaya daga cikin waɗannan cibiyoyi da za a riƙa ba da wannan horo tuni matasa suka lalata ta a wannan zanga-zanga da ake gudanarwa a jihar Kano. Har ila yau mun samar da wani shiri na koyar da sana'o'in hannu wanda ake kira da SUPA, wanda matasan Najeriya za su amfana da shi, da ma sauran wasu shirye-shirye da aka yi wa laƙabi da NATEP da kuma NIA, duka dai a cikin ƙoƙarin da ake na ganin an sama wa matasa ayyukan yi a cikin ƙasar nan. Har ila yau fiye da naira biliyan 570 aka fitar ga jihohi 36 da ke faɗin ƙasar nan domin a ƙara inganta rayuwar al'umma, yayin da aka ba da wato kayan abinci, yayin da aka samar da wasu ayyuka da yawansu ya kai 600,000, inda kuma tuni wasu daga cikin 400,000 a cikin wannan kasuwanci aka biya su da kuma zummar ganin cewa sun amfana da wannan shiri. Bugu da ƙari, masu ƙananan masana'antu 75,000 ne ake sa ran cewa za su amfana da naira miliyan ɗaya ɗai domin ganin sun ƙara bunƙasa harkokin kasuwancinsu da ma masana'antunsu Matsakaita da kuma ƙananu, domin hakan zai taimaka wajen samar da ayyuka 240,000, inda hakan zai ba da dama wajen ganin an samar da ayyuka daga nan zuwa watan Oktoba da muke ciki a wannan shekara. Haka zalika, an fara biyan naira biliyan ɗaya ga manya-manyan kamfanoni da za su taimaka wajen ba da wannan tallafi, wanda za a ba su bashin ne ba tare da wani ruwa mai tsauri ba, duk da ƙoƙarin da ake na ganin an ƙara inganta harkokin kasuwanci da samar da ayyukan yi a cikin Najeriya. Na rattaba hannu akan dokar mafi ƙarancin albashi a makon da ya gabata, wanda yanzu mafi ƙarancin albashin da ma'aikaci zai ɗauka a Najeriya shine 70,000 a kowane wata. Wata 6 da suka gabata, a unguwar Karsana da ke nan Abuja, na ƙaddamar da wani rukuni na farko na gidaje, wanda a ƙarƙashin wannan tsari na Renewed Hope za a samar da waɗannan gidaje. Wannan shine ɗaya daga cikin gidaje shida wanda muke ƙoƙarin ganin an samar a kowane shiyoyi na cikin ƙasar nan. Zuwa yanzu dai dukkan irin waɗannan manyan gidaje kowannensu ne zai kasance yana da rukunin gidaje dubu ɗaya ɗaya a cikinsu, wanda yanzu haka a Karsana sun fara ƙoƙarin kammala gidaje guda 3,212. Baya ga waɗannan ayyuka da muka ƙaddamar na wato gidaje, rukunin gidaje na Renewed Hope a kowace jiha, akwai kuma wasu guda 500 da ake ƙoƙarin ganin an samar. Babban burinmu shine mu ga mun kammala samar da gidaje 100,000 daga nan zuwa shekara 3 masu zuwa. Wannan shiri ba wai zai taimaka ba ne kaɗai wajen samar da gidajen, a'a, lallai zai taimaka matuƙa wajen samar da ayyukan yi ga matasa da kuma ƙara tabbatar da tattalin arziki ya bunƙasa. Muna bayar da wani tallafi ga manoma, inda muke ƙoƙarin ganin an samar da wadataccen abinci kuma a matsakaicin farashi. Na ba da umarni da a ɗage dukkanin wani haraji da ake bayarwa wajen shigo da kayan abinci da suka haɗa da shinkafa da fulawa da alkama da masara da dawa da kuma magunguna da kuma sauran magungunan da suka shafi amfanin yau da kullum daga nan zuwa watanni 6 masu zuwa a farkon karo kenan, kafin a ƙara duba wani lokacin, duk dai a ƙoƙarin da ake na ganin an sauke farashin irin waɗannan kayayyaki. Na kasance ina ganawa da gwamnonin jihohi da kuma manyan ministoci domin ganin an samar da wadataccen abinci a cikin ƙasar nan. Mun raba takin zamani a sassa daban-daban na cikin ƙasar nan. Babban ƙudurinmu shine noma hekta miliyan 10 ta abinci da za mu ci a cikin Najeriya. Gwamnatin tarayya za ta yi ƙoƙari wajen bayar da irin wannan tallafi da kuma shirye-shirye ga jihohi da kuma samar da wuraren aikin noma da zai taimaka wajen ganin an samar da wadataccen abinci a cikin Najeriya. A watanni kaɗan da suka gabata, mun ba da umarnin samar da kayan aikin gona na zamani da za su taimaka wajen ganin an ƙara bunƙasa harkokin noma. Wannan ya haɗa da motocin tarakta da motocin da suke shuka ta zamani, wanda kuɗinsu na biliyoyin nairori ne, kuma za a kawo wannan kaya ne daga ƙasar Amurka da Belarus da kuma Brazil. Na mai tabbatar muku cewa waɗannan kayayyaki suna nan kan hanyar shigowa Najeriya ba da jimawa ba. Ya ku 'yan Najeriya, musamman ma matasa, na ji dukkanin abin da kuke da buƙata sosai, na kuma fahimci dukkanin irin ciwon da kuke ciki da damuwar da kuke ciki. Amma ina so in tabbatar muku da cewa gwamnatinmu tana ƙoƙari wajen ganin sauraron dukkanin koke-kokenku da ma ganin an shawo kansu a koda yaushe. Amma ya zama wajibi kada mu bari tashin hankali da ƙone-ƙonen kayayyaki ya raba mu ko kuma ya raba kan ƙasarmu. Dole ne mu yi aiki tare mu gina ƙasarmu, mu zamanto 'yan ƙasa na gari da za mu taimaka wajen ganin mun gina ƙasar nan ta ci gaba. Aikin da ke gabanmu shine guda ɗaya, kuma ya zama wajibi da nake jagorancin ku. Akwai aiki da dama da aka yi wajen ganin ƙoƙarin an ƙara tabbatar da cewa ƙasar nan ta tafi yadda ya kamata, amma ƙara inganta tattalin arzikinta. Dole ne in mai da hankali sosai wajen ganin cewa an yi dukkanin abubuwan da 'yan ƙasa za su amfana da shi kamar yadda aka yi alkawari. Gwamnatina tana aiki ba dare ba rana, kuma tana aiki tuƙuru wajen ganin ta ƙara inganta da kuma faɗaɗa ayyuka manya-manya a cikin ƙasar nan, wanda hakan zai taimaka wajen samar da ayyukan yi ga matasan Najeriya. Kada wani ya yi amfani da wannan dama wajen kawar muku da hankali Da kuma ba ku bayanan da ba daidai ba wajen ganin an ta samar da wasu batutuwa da za su tada hankalin al'umma. Duk da cewa dai akwai abubuwa da dama da ake ƙoƙarin ganin an samar, mu a yanzu wannan lokaci na gwamnatin Renewed Hope muna ƙoƙarin ganin mun samar da ayyuka da za su taimaki al'ummar Najeriya. Muna aiki ba dare ba rana domin ku, kuma a koda yaushe muna jiran sakamakon da zai kasance abin da zai taimaka wajen ganin ya tabbatar da dukkanin ɗan Najeriya ya shaida da hakan kuma ya amfana da hakan. Ya zama wajibi mu yi aiki tare wajen gina wannan ƙasa tamu domin mu da kuma 'ya'yanmu da za su zo a nan gaba. Dole ne mu yi amfani da wannan dama wajen ƙara haɗa kanmu. Kada mu yadda a raba kawunanmu, mu samu ci gaba mu zauna waje guda. Ya zama wajibi tattalin arzikinmu ya farfaɗo. Kada mu yi amfani da wannan dama mu kashe shi. Yanzu da ake ƙoƙarin ganin cewa Najeriya ko kuma mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya ya cika shekaru 25. Kada mu bari maƙiya dimokuraɗiyya a cikin ƙasar nan su yi amfani da ku wajen ganin sun rusa dimokuraɗiyyar da take ganin cewa ta samu gindin zama a Najeriya. Ci gaba a kodayaushe, komawa baya har abada. A ƙarshe, ina kira ga jami'an tsaro da kuma hukumomin tsaro da su tabbatar da cewa sun tabbatar da doka da oda a dukkanin sassa na faɗin ƙasar nan. Duk da haka kuma muna ƙara tabbatar da cewa tsaron jami'an tsaronmu da kuma al'ummar Najeriya ya zama wajibi. Mun gode Allah, na gode muku da kuka saurari wannan jawabi nawa, kuma ina roƙon Allah ya ci gaba da albarkatar Najeriya. Na gode.
And thank you for your attention. And may God continue to bless our great nation. Thank you very much.